إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya azita mu isuwa wannan yammaci na yau, yammacin Lahadi, wanda yake daidai da 15 ga watan Sha'aban na hijiran mazo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440, wanda ci gaba ne da karatun littafin Sharhu Sunna na al'imar Barbahari a wannan babban masallaci na Ahalus Sunna, masallacin Usman bin Affan da ke Wuse 2 a birnin tarayya na Abuja. Yau insha Allahu karatunmu shine na ƙarshe a wannan shekara, sai idan Allah kai mu bayan sallah. To sakamakon haka ya sa za mu yi ƙoƙari za mu yi karatu mai ɗan yawa yau don mu samu kyakkyawan wurin ajiyewa. Za mu tashi shahi na 310, a faƙara ta ɗaya daga sama, kuma za mu lashe shi insha Allahu mu shiga matsala ta gaba, shine haɗarin masu ilimin yan philosophers. Sannan mu ƙara shi akan riƙo da sunnan mazan Allah sallallahu alaihi wasallam a shahi na 314, wanda wannan ɗan ƙaramin topic ne, sai mu gama da shi, sai zan mun aji a ƙarshen wannan topic na riƙo da sunnan mazan Allah. Allah ya ba mu ikon riƙo da ita. Idan Allah ya kai mu bayan sallah, sai mu dawo, sai mu fara daga bayani mafificin abin da bawan Allah ji tsoro da shi, ya ji tsoron Allah shi, shine alkhawfu min Allah ta'ala. To bari mu tafi a gurguje mu karanta kawai, mu fassara ba tare da wani dogon bayani ba, don mu samu mu ga mu yi kwabarin ɗin abin da muka yi ba. In ba a manta, muna cikin bayani akan haɗarin masu ilimin taurari, musamman fannin 'yan diba. Muna nan inda aka ce fallahu khalaqan nujuma li thalathi fawaida. Ina fatan na faɗa daidai ko? Shahi na 110, ko ba shi ba ne? Ku lura a gani a wurin ne? Yawa, shahi 110 ko? Fallahu khalaqan nujuma li thalathi fawaida. An ga wurin? Allah shi ya halicci tauraru saboda fa'idodi guda uku, ba dan a bauta ma tauraru ɗin ba, ba dan a ce tauraru ɗin suna da tasiri a wajen arzitawa ko talautawa ko saukar da ruwan sama ko hana ruwan sama ko kawo bala'i ko kawo alkhairi. A'a, sam, ba dan haka Allah halicci tauraru ba. Alfa'idatul ula, fa'ida ta farko, zinatun lissama'i. Su tauraru kwalliya ce a sararin samaniya. Ƙala ta'ala, Allah ya ce wa zayyana sama a duniya, mun kwalliyanta, mun ƙawata saman duniya ko bi masabiha, a wani wuri bi zinatul likawakibi, bi masabiha, da ainihin yani fitilu, bi ma'ana tauraru. Alfa'idatu thaniya, fa'ida ta biyu daga cikin fa'idodin halitta annujum, tauraru, rujumul lishayatin, dan su jeho shaidanu da suke zuwa suna satar ainihin ji. Qala ta'ala illa man istaraqa sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Allah ya ce sai dai wanda ya je dan ya sato magana, ya sato maganganun da mala'iku suke ya junansu na ilmumukan da 'yan adam ba su da shi. To sai aljanu su dinga tattakalawa, suna taka junansu, suna takala junansu, su je haccan kusa ga sama ta farko don su samu su jiyo wannan maganganu, su zo su kwarmata ma bokaye a nan A nan duniya bokayen suke ba su jini, suke ba su abubuwan da suke buƙata. To wa'annan tauraru, duk lokacin da Allah ya ga gungun wa'annan ainihin aljanu don su sato, su kashe kune, su sato wannan ji, sai a ɓambari wani tauraruwa kawai a jeho su da ita yula, kawai sai su yi ƙasa su ruguje. Shi ne kake ganin akwai wani kama an jefa wani mashi sar. To ba wani ba ne ba, iya duk inda kaga haka aljanu ne aka koro. Mu kuma nan ne a ƙasa sai a ce wai wani babban mutum ne zai mutu. Alhali ba haka ba ne, sam sam ba haka ba ne. Fa atbahu shihabun mubin, sai ainihin wani kyankyashe na tauraro mabayyani sai ya biyo wannan ainihin aljanin a rugungunto a yau ƙasa. Alfa'idatu thalithatu, fa'ida ta uku, alamatun, su tauraru kamar symbol ne, alamomi ne, yuhuta biha, wa'inda ake shiryuwa da su, fil asfari, a cikin tafiye-tafiye. Qala ta'ala, Allah ce, wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma, Allah shine ya sanya muku taurari, litahtadu biha, domin ku shiriya da ita, fi zulumatil barri, a cikin duhun barri, tudu, sahara, wal bahar, da ainihin kuma wato tudu na teku, ai abinan duhu na teku, duhun teku, duhun barru, yani tudu inda babu ruwa, baharu shine teku. To ko
Da suka kawo tun a lokacin Larabawa, ƙasashen Larabawa, har al'amarin gashi ya kawo a ƙasashen Afirka, matsalolin tauraro mai matsaya. To wannan shi wa qad salla nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi ashabihi, hakika annabi yayi sallah kuma da sahabbansa salatar subhi, sallar asuba, bil Hudaybiyya, a Hudaybiyya, qariban min Makka, kusa da Makka. Salla bihim al-fajr, yayi sallar asuba da su, fil Hudaybiyya, a Hudaybiyya, ala ithri ma'in, wato bayan an yi wani ruwan sama, kana bil laili, wanda aka yi da daddare. Sun man sarrafa, sannan sai annabi ya juyo min salati, daga sallarsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa qala, ya ce, kama fil hadith al qudsi, ya faɗi abin da yake cikin al hadith al qudsi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, asbaha min ibadi mu'minun wa kafirun, bayina sun bayyana, wato sun waye gari, mu'minun akwai mu'mini, wa kafirun akwai kuma kafiri. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi, amma duk wanda ya ce an yi mana ruwa na sama da falalan Allah, wa rahmati, da rahamarsa, fa zalika mu'minun bi, to wannan shine mai imani da ni, wa kafirun bil kawkabi, kuma ya kafirce wa tauraro. Wa amma man qala, amma duk wanda ya ce mutirna, an mana ruwa, bi nau'i kaza, da tauraruwa kaza, wa kaza da kaza, fa zalika kafirun bi, to wannan kafiri ne, ya kafirce mani, in ji Allah, wa mu'minun bil kawkabi, kuma ya yi imani da tauraro.
Kan kuma ta har yanzu wannan matsala tana rarrabe a cikin al'ummar musulmi. Za ka ji an ce lokacin sarfa ne, lokacin simaku ne, simaku ta yi ruwa, sarfa ta yi ruwa, eh haka sunayen taurari har na ma fara mance sunayen, amma duk da mun haddace su. Ai gane. To kuma yanzu sai a zo a ce August ya yi ruwa, yanzu August ya yi ruwa. To kaga August ya yi ruwa ko Abuja ta yi ruwa, duk irin wannan abubuwa kalmomi ne kufuriya wanda bai kamata al'umma musulmi suna nana su ba.
Falmataru laysa min ta'thiri wato an-nujumi, shi ruwan sama baya cikin tasirin tauraro, tulu'iha wa ghurubiha, kullu wata da kuma ainihin faɗuwar ta. Wa inna ma inzalul matar min Allah, sani saukowar ruwa daga Allah ne jalla wa ala. Huwa allazi yunzilu, shine wanda yake saukar da shi, wa yuqaddiruhu, yake kaddata shi, wa yusayyiruhu,
kuma riƙe ruwan, idza sha, in ya ga dama. Qala ta'ala, Allah ya ce, wa huwa allazi yunzil gaitha, Allah shine yake saukar da ruwan shuka. Ruwa algaith shine ruwan amfani, irin ruwa da za a yi shuka ta fito, a yi noma, a samu arziki. Almatsaru kuma yana iya zama ruwan shuka, yana iya zama ruwa na azaba.
Min ba'di ma qanadu, bayan ainihin sun yanke ƙauna daga ainihin ruwa, wato suna cikin fari. Wayan shuru rahmata, sannan ya yada rahamarsa. Don haka kenan ba tauraro yake yin ruwa ba, ba neca ne ke ruwa ba, a'a, ba tukukin da wani tururi na itatuwa ba ne ko na duwatsu ko na wani abu kaza. A'a, hakikanin magana shine Allah shine yake shirya ruwa. Duk wani abun da wani mai ilimin zamani ya gano na cewa shine sanadiyar ruwa, to wannan abun da ainihin ya gano halitta Allah ne subhanahu wataala. Allah ya sanya shi sanadiyya akan wani abu. Don haka Qur'ani baya cin karo da ilimin zamani. Waƙala, Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, lalle Allah a wurinsa ne ilimin tashin alƙiyama yake. Wa yunazzilul gaitha, yana saukar da ruwan sama, wato ruwa kuma sa'an nan na shuka na albarka. Wa ya'lamu ma fil arhami, kuma Allah shi yake sane da abin da ke cikin mahaifa. Wannan gaibi guda biyu kenan. Wa ma tadari nafsun ma za ta kasibu gada, rai bata san me za ta aikatawa ba gobe, abin da za ta samu ko abin zai same ta. Wannan gaibi kenan na uku. Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut, rai bata san a wace ƙasa za ta mutu ba. Wannan gaibubuka ne guda uku. Har yanzu babu wani boka ko wani ɗan duba ko wani scientist ko wani abu makamancin wannan wani zai iya ce maka zai iya gano maka wannan, sai dai hasashe hasashen da ba tabbas ba. Yawa, ba tabbas ba ne. Dai in kila iya yin hasashe, in yayi daidai da kaddara Allah sai abun ya tabbata. In Allah ya riga ya yi hasashe, ya yi canke, shikenan ya yi daidai, sai a ce eh to ai wannan ya gano. Bai gano komai ba, shi ma canke ne yake, lalabe ne yake yi kawai. Khamsatu umurin, al'amura guda biyar, la ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya san su in ba Allah ba. Wa min ha, daga cikin su akwai inzalul gaisi, saukar da ruwan sama. Shi da kake ganin ko masu hasashen yanayin ruwan sama za ka ga sun yi hasashen sun ce za a yi ruwa Abuja, kuma ba a yi ruwan ba. Su ce ba za a yi ruwa ba, kuma a yi ruwan. Saboda haka kawai abu daga wa yake? Daga Allah yake. La ya'lamuhu illa Allah, ba wanda ya san sai Allah. Fallazi yansibuhu, wanda yake danganta saukar ruwa ila ghairi lahi, zuwa wani Allah, ko wane ne shi, mushrikun, wannan mushriki ne. To mun gama da ainihin matsalolin yan diba har muka kawo ga masu ainihin tauraro. Muna roƙon Allah ya kare mu daga gare su. Sai topic na biyu a topic ɗinmu na yau shine inda malam yake cewa wa iyyaka wan nazara fil kalami. Wa iyyaka, ka shedinka, a hirɗinka, yawa, wan nazara fil kalami, da ainihin nazari da karatu, fil kalami, a cikin ilimin magana. Ilimin magana shine philosophy da logic, wato mantiki kenan. Wa'innan ilmuka guda biyu, philosophy da logic, ilmumuka ne wa'inda ba su da amfani a cikin musulunci ko kaɗan. Sharri ne zallarsa, banda sanya wato raibu a cikin zuciya da shakku, shi kaɗai suka ƙunsa. Da haka tsarin ahalus sunna ba ruwansu da ilimin falsafa da ilimi na mantiki. Kuma 'yan bid'a duk inda suke a duniya yau ba su da wani makami irin ilimin mantiki. Zai zo ya karanta maka Sahihul Bukhari, ya karanta maka Muslimu, ya karanta maka Alqur'ani, ya san fassarar ke kyakkyawa, amma a duk lokacin da ya tashi markaɗar da wa'annan nasosa, sai ya amfani da ilimin mantiki sai ya karkatar da su. Kai idan baka da ilimin mantiki ba za ka iya gano shi ba. Don haka ahalo suna so ka soki ilimin mantiki da ainihin ilimin philosophy. Wal julusa ila ashabil kalami, ka shedin kama da zama tare da ma'abuta falsafa. Ka shedinka ahir ahalu suna sun ja kunne saboda mugayen malamai masu ilimin falsafa suna batar da mutane, suna cire mutane daga tafarki na sunna zuwa tafarki na bid'a, har su waye gari ma su tafi tauhidinsu, su tafi aqidarsu. Ya ce wa iyyaka wa nazar fil kalami, ay yajibu al amalu bil kitabi was sunna. Ya zama wajibi a yi aiki da Qur'ani da sunna. Shi ko ilimin zance, ilimin falsafa da ilimin mantiki ba za su taɓa haɗuwa da Ƙur'ani da sunna ba. Yadda ka san wuta da ruwa ba su haɗuwa a cikin ƙwarya ɗaya, ba za su taɓa haɗuwa ba, ilimin mantiki da ilimin falsafa.
Wa ma alaihi salaf, ka tsaya akan abin da salaf suke akai, as-salihu nagari, min al-i'tiqadi na aqida, wal amali da aiki, was suluki da ainihin tarbiyya. Hadha huwa al-manhaju salim, wannan shine manhaji lahiyayye, Qur'ani, hadisi, akan abin da salaf, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke akai na aqida da aiki da kuma tarbiyya. Wa man taraka manhajas salafi salihi fil i'tiqadi, duk wanda ya bar manhajin magabata na gari a wajen aqida, wa fi gairihi da wanansa, wa zahaba ma'a ulama'il kalami, ya tafi tare da malaman falsafa da malaman mantiki, allazina yuthbituna al-aqaida, wa'ina suke tabbatar da aqidu bi qawa'idil mantiki, da ainihin ƙa'idodi na mantiki, wa ilmil kalami, da ilimin magana, wal jadali, da ilimin jayayya, wal muqaddimati, da wasu muqaddimomi nasu, wan nata'iji, da ainihin natijoji da suke cewa muqaddima da natija, allati yusammunaha, wanda suke ainihin ambaton su barahi na aqaliyatan, dalilai na hankali. Fa hadha dalalun, to wannan bata ce fil aqida, a cikin aqida, wa dalalun fil istidlali, kuma bata ce a cikin kafa dalili. Wallahu aghanana, Allah ya wadatar da mu an ilmil kalami, daga ilimin falsafa, wa an gairihi, daga waninsa, mimma anzala, wato bima anzala ala rasulihi, da abin da Allah ya saukar ga manzonsa. Ma'ana Allah ya wadatar da mu da neman ilimin falsafa da ilimin mantiki, ya wadatar da mu ta hanyar Qur'anin da ya sauka da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mil kitabi wa sunna, na alquran da hadisi. Fala khaira illa fil kitabi wa sunna, babu alkhairi jama'a sai a cikin alqur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la siyama fi umuril aqida, ballantana ma a cikin al'amurra na aqida, allati hiya al-aslu, wadda su al'amura na aqida su ne asali, wa hiya al-asasu, kuma su ne tushe. Don haka fala na bani aqidatana, ba za mu gina aqidar mu ba illa ala adillatil kitabi wa sunna, sai akan dalilai na Qur'ani da sunna. Wala na baniha, ba za mu gina ta ba ala qawaidil mantiqi, akan ka'idodin mantiki, wa ilmil kalami, da ilimin kalam, wa ilimin zance. Hal fahimtum? Na taba jin wani dan ya ƙwarya ƙwaryen muƙabala da aka taɓa yi da wani ahalu sunna da wani ɗan bid'a. To ɗan bid'a sai na ji yana tambaya wannan ahalu sunna cewa, don Allah malam, kana da ba'a a wajen ilimin mantiki? Wai kana da ba'a a wajen ilimin, yana tambaya shi, kana da ba'a a wajen ilimin mantiki? Wato yanzu tunda suna magana da shi, wai yana sai tambaye shi yana da mantiki tukuna ma. To ilimin mantiki a wajen muƙabala wani ake yi akan sha'anin aqida, akan sha'anin sunna, eh? Amma wai yana tambaye shi kana da ba'a, wai kana da wani dan ilimin mantiki mai yawa, ilimin mantiki kana da ba'a. Su wannan shine ilimin su. Da haka ya halakar da su, ya raba su da Allah, ya raba su da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya shirye da su, ya shirye da mu gaba ɗaya. Fa kalamul ulama fi ilmil kalami, maganganun malamai a cikin ilimin zance, wal mutakallimi, da masu magana, ma'alumun, abun sani ne. Malamai sun yi magana akan irin wa'innan malaman philosophy da logic, sun yi maganganu sosai a kansu magabata. Ya ƙul Imamu Shafi'i rahimahullahu, al-Imamu Shafi'i yana cewa hukumi, ni dai kun gani a Shafi'i ko kun ga hukunci na fi ahli kalami akan masu falsafa da 'yan logic, shine hukuncin zan masu idan ni alkali ne, an yi durabu, a doke su bil jaridi, da ainihin wato bulala ko kuma abin nan ɗin dabino, yani kaban dabino ko itacen dabino. Wani ali, a doke su da takalma. Wa an yi tsafa bihim, sannan a zagaya da su fil qaba'ili, a cikin ƙabilu, ana zuwa ƙabila ƙabila ana nuna su. Wa an yi ƙalu a dinga cewa haza jaza'u man a'rada an likitabi wa sunna, wannan shine sakamakon wanda ya kau da kai daga ainihin ilimin Qur'ani da sunna, wa zahaba ila ilmil kalami, ya tafi zuwa ilimin falsafa da ilimin ainihin Logic. To ku kalla, wato shi ba Yahude da sauran makiya addinin Musulunci, jama'a, suna da haɗarin gaske. Duk wani abin da za su kawo wanda ba zai taimaka ma al'umman Musulunci ba, to fa shi za su kawo wa. Yanzu kun ga wannan ilimin falsafa, philosophy, da ilimin logic, mantiki, su fa yanzu duk mutumin da ya je ya yi digiri akan abin da shahi education,
Malam, mu ni a Islamic studies da secondary da ya high Islam da muka
hatta Islamic studies, amma in education ko in education, In education nace duk wanda ya koyi education, ko akan ko Islamic studies ne, ko Arabic ne, ko ma menene zai karanta, to sai an koyar da shi philosophy, sai an koyar da shi logic, sai an koyar da shi psychology.
ɓangaren education.
Wannan dole ne, wannan compulsory ne, ba za ka taɓa gama university ba face sai ka ci su. Don haka dole sai ka karanta su, ka san su. Kuma idan ka karanta za ka ga cewa ba wata natija a ciki, kai kanka kana iya zauna aka rubuta su. To amma problem shine wato an kakaba su ne saboda ana son dai a ƙara zare wa mutane ruhi na sunna da riko da Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Fa ilmul kalami mazmumun, ilimin zance, yani logic da philosophy, abun zargi ne. Wa kana salafu yuhadhiruna minhu, magabata sun kasance suna tsawatarwa game da shi, ghayata tahdhiri, matuƙar wato ainihin tsoratarwa. Wa annahu la yutakhadhu manhajan, cewa ba a riƙon shi a matsayin manhaji fil aqaid, a cikin aqidu, yusha wato yusaru alaihi, wani za a tafi akai, ba a yadda sam sam sam. Wa yutrakul kitabu, a ce an bar Qur'ani was sunnatu da sunna, mithlu alladhi yaqulun, bisalin abin suke faɗa, aljismu wal jauharu, gangan jiki da kuma gaɓoɓin jiki. Aljismu shine gangan. To yanzu idan kai yadda da cewa Allah yana da hannu, to ma'ana zalika yanzu ka siffanta Allah da mutum, domin hannu jiki ne. Idan aka ce idan kai yadda Allah na da fuska, to yanzu ka siffanta Allah da mutum da sauran halittarsa, domin fuska jiki ne. An gane. Wal ajsamu, su ko jikunkunna, mutashabihatun, suna da kama da juna. Fayanfuna asma Allah, sai suka dinga kore sunayen Allah wa sifati da siffofinsa, firaran, dan gudu, mina tajasimi, daga ainihin siffata Allah da gangan jiki. Wal jismu, idan an ce jiki a wajen malaman philosophy da bandiki, huwa shine ma ya takawwanu mil jawahiri, gangan abin da yake kawwanuwa daga jawahir, gaɓoɓa alfardiya, ɗaiɗaiku, hannu, ƙafa, harshe, idanu, su ne jawahir. Shi kuma jikin sai ya zama aljisimu kenan. Wal jawharu alfardu bi nafsihi, to shi jauhari ɗaya ɗayan abu ne mai zaman kansa. Fa banau aqida ta, sai suka gina aqida su aljismi akan jiki, wa alal ardi, da akan bijirowa, wa gairi zalika, da wani wannan, mina at-tawahhumati, na ainihin zace-zace, albatila, ainihin na ƙarya ɓatattu. Haka suka zo suka bar Ƙur'ani, suka bar sunna. Ga ƙa'ida ta ahlus sunna jama'a, tunda Allah ya ce yana da hannu, Annabi ya ce Allah na da hannu, Allah ya ce yana da fuska, Annabi ya tabbatar da Allah na da fuska, to za mu tabbatar ma Allah duk wata sifa da ta shahe shi wanda ya kira kansa yana da ita. Za mu tabbatar ma Allah da siffofin da Annabi ya siffanta shi da su, ba tare da mun ce ga yadda siffa take ba, saboda aiki da faɗar Allah, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ko da yake an ce Allah na da fuska, sai dai fuska ba irin ta mutum bace. Ba za ka iya siffanta fuskar Allah da siffar fuskar halitta shi ba, domin laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah yana da hannu, hannun Allah ba irin na mutum ba ne. Saboda haka aka ce a sifa ma'aluma, amma alkaifiya majahula. Wannan abin da ake cewa, don haka hannunsa hannunsa ne yadda ya san yadda yake. Kar ka yi daka kore mashi hannu. Kai su sun kai ko ilimi ba da shi, sun kai Allah bai gani, bai ji, ba ya magana, bai da ilimi, ba ya buƙatar komai, sannan bai da irada, bai nuhin komai. To shi kenan, to ina magana kuma Allah a ciki?
La haula wala quwwata illa billah. Na'am? Sun kore shi kenan gaba ɗaya, kuma ko kuma sun naƙasa, sun kashe, sun naƙasa gaba ɗaya. Don aka ce to ko sarki aka ce ga sarkin garin ku bai ji, ba ya gani, ba ya iya magana, bai da hannu, bai da ƙafa, bai da fuska, to ai ina ganin sai dai in ya zama gunki kenan, ko ya zama mutum mutumi kenan. To kaga aikin mujassima kenan. Dan haka ita biɗa ba ta yin addini. Wa tarakul kitabu wa sunna, suka bar Qur'ani da sunna. Wa hadha huwa dalalul mubin, wannan shine bata mabayyaniya. Wal iyadu billahi, muna neman Allah ya tsare mu. Wala yastagilu muslimun bi ilmi jadali, bai kamata musulmi ya shagaltu ba da ilimin jayayya. Wa yatruku al-ishtigala bi ilmi kitabi wa sunna, ya ainihin al-ishtigala shagaltuwa bi ilmi kitabi wa sunna, da ilimin Qur'ani da sunna, illa man adallahu Allahu azza wa jalla, sai dai wanda Allah ya batar da shi azza wa jalla. Wa kana salafu hadhihi al-umma, wato magabatan wannan al'umma sun kasance yasiru al-kitabi wa sunna, suna tafiya akan Qur'ani da sunna, ila an urribat al-kutubu ar-rumiyya. To kaji daga inda aka samu asali, ila an urriba, har aka zo aka fassara al-kutubur rumiya, littattafai na Turawa da suka rubuta da yarukansu na Farisanci, na Rumanci, suka zo suka rubuta, waɗanda suka rubuta can tali-tali. Sai Laraba suka zo, ya ce fi ahadil Ma'amun, a zamanin Khalifa Ma'amun, sai suka zo sai suka aka ta tarjamawa, aka ta fassarawa. Larabawa da ba su iya karanta Rumanci, ba su iya karanta Farisanci, sai aka fassara littafin Farisanci zuwa me? Zuwa Larabci. Kamar yanzu sharrukan da ake na filafilan Hausa ɗin nan fa, a zo a fassara maka batsa, a fassara maka abubuwa na Turawa da baɗala, ka zo ka haddace da yarenka. Yau gashi an koma hatta irin waƙa na Indiya, ana zuwa ana Indiyanci da irin mata na Indiyanci da komai, amma duk da harshen Hausa. Kaga wannan tasha da ake kira 24 hours, wannan 24 hours fil jahannama kenan. Muguwar tasha ce, kuma ina bakin ciki ganin malaman suna shigarta, suna bayani. Ya kamata a yi kira akan a aurace ma wannan muguwar tasha, dan ita jahiliyatul ula take dawo ma al'umma da shi. Irin jahiliya al'ula ta Bahaushe shine take ƙoƙarin tarayar. Wannan ba ƙaramin hadari ba ne ba. To kun ji inda aka fara samun asalin ilimin falsafa. Larabawa ga su da ƙoƙarin karatu. To yanzu da ba su san yaren ba, to an mai da ilimin da yaren su, shikenan sai suka ɗauko kawai suka ta karantawa. Daga nan sai suka fara ya mutsewa. Da aka ka'ida ba a san miyagun littattafai suna yawo a cikin al'umma. Allah muke roƙo ya kare mu. Waja ilmin mantiki, daga nan sai ilimin mantiki ya zo wa ilimin jadali da ilimin jayayya. Fa hadatha sharru, daga nan sharri ya bayyana fil ummati, a cikin al'umma, min zalika tarikh, daga wancan tarihi. Wa bana kathirun minhum, jama'a da yawa suka yi ginin aqaidahum, wato aqidodinsu, ala ilmil jadali wal mantiki, akan ilimin jayayya, ilimin philosophy da kuma ilimin mantiki, logic kenan. Qauluhu wal julusa ila ashabil kalami, a hirɗinka ka shedinka da zama a wajen mutane masu ilimin magana. Ihzar min ta'allumi ilimin kalami, kai kama yi taka tsantsan a wajen koyon ilimin magana, kai taka tsantsan. Wan nazari fihi, da ma zauna ka karanta shi kai nazari a cikinsa, zai sanya maka shakka a cikin Allah, zai sanya ma shakka ga Allah, zai sanya ma shakka ga Annabi, zai sanya ma shakka ga Qur'ani, zai sanya ma shakka ga lahira, zai sanya maka shakka. Shi adali kake ganin manya-manyan professors a jami'a ta Egypt ta Azhar, wallahi tallahi zanadiqa ne mulhida. Za a gansu malam su ba sai da akwai siradi ba. Ai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah subhanahu ta'ala ya saka mai alkhairi, yayi lacca a nan Banis, ban mantawa a lokacin muna ƙasa, muna cikin baca ɗin nan, ya muna lacca a wurin. Ai daga ciki sai da ya kawo sunayen wasu mutane waɗanda su ba sai da siradi ba, ba su yarda da akwai lahira ba, kawai sun ɗauka kawai sunaye ne kawai, ana dai wasa ƙwaƙwalwa ne, amma magana batun siradi ko sakamako ma babu kawai. Sai da ya kawo mana sunayensu. Saboda haka wajibi ne mu nisanci irin wannan, ko mu kora mu koma mai ta karatun aƙida mu ta musulunci, domin kar a waye gari mutum ya faɗa cikin kafirci ba tare da ya sani ba. Li'alla tuftana, kada ka karanci littafan falsafa da mantiki domin ka a fitine ka fihi a cikinsa.
Wato ujaba minhu, a waye gari ko ta wato ujaba minhu, a ƙayatar da kai da wannan ilimin na falsafi da abin nan. Kuma ka san matsala shine a yanzu hatta makarantu irin na haya muslim da sauransu duka akwai ilimin mantiki a ciki. Kaga akwai bala'i. Wa hadar mujalasata ulama kalami, kuma ka nisanci, ka yi taka tsantsan zama tare da malaman magana. Wa jalis ahlul hadisi, ka zauna tare da malaman hadisi, wa ahlal ilmi, da malaman ilimi su ya kamata. Ba kowane malami ya kamata ka je ka zauna ka saurare shi ba, sai ka duba shin malamin na sunna ne ko dai dan bid'a ne. Idan ka gano sunna ne ka zauna da shi, idan ka gano dan bid'a ne ka nisance shi, domin babu abin da ya wuce addinin ka. Shi ko addini in ba aqida fankon haskaro ne. Wala tujalis ulama al-kalami, kada ka zauna tare da mutanen wato ainihin ulama al-kalami, malaman zance, li'alla yu'athiru fika, kada su yi tasiri a gare ka. Da yawa za ka ga matasa, muna da yara masu kishin sunna, masu son Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna tare da su a nan Najeriya, sun je ƙasashen tura Larabawa karatu, sun dawo muna barkace, musamman jami'a ta Azhar, sun dawo a barkace kawai. Kai da kan kasancewa ba haka suka tafi ba. Tarbiyyarsu ta sunna da riƙon sunna da son sunna ba haka suka tafi da ita ba. Wato lokacin suna nan sun yi iltizami da sunna, amma can sun je sun sassabe, sun sassauce, sun barkace. To me ya jawo? Za ka ga malama fa da kai sake ta zo a university, za ta yi lacca, ita professor ce, lecturer ce a university akan tafsiri ko hadisi, babu hijabi. To kaga irin wannan sai ta sa mutum shakka, ai shukuk. Allah kiyaye. Wa yuzahiduka, su gudanar su saka gudu fi ilmi kitabi wa sunna, a cikin Qur'an, ilimin Qur'ani da sunna. Fa mujalasatul ashrari, zama da ashararan mutane, tu'athiru fil jalisi, tana da tasiri a cikin abokin zama. ولهذا شبه صلى الله عليه وآله وسلم الجليس الصالحة، da haka annabi ya misalta abokin zama na gari bi hamilil miski, da wanda yake ɗauke da turare. Qala sallallahu alaihi wa alihi sama fa hamilul miski, wanda yake ɗauke da turare, imma an yi huziyaka, ko dai ya yan maka turaren ya shafa maka, ya ani yu'tiyaka, ya baka, min miskihi, daga ainihin turarensa, wa imma ko kuma an tabata a minhu, ka sayi turaren daga gare shi, wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan, ko kuma ka ji kanshi mai kyau daga gare shi. Wannan shine misalin ainihin abokin zama nagari, malami nagari, aboki nagari, environment nagari. Har fahimtum? Ai muddata julusika indahu, dan tsawon zamanka tare da shi, abin zai faru da kai kenan. Washe bahal jalisa su'a, sannan annabi ya misalta mummunan abokin zama binafikhil kiri, da makeri wanda yake busa ainihin makera, yake busa wutar makera da zuga zigi. Ba wai ana kushe makera ba ne, a'a, ana buga misali ne wane ne wanda ya yi amfani idan an zauna a kusa da shi. Dan da yawa ai annabawa akwai makera ko? Annabi Dawuda ai makeri ne. Amma idan an ce makeri misali wanda yake busa wuta, na fi hulkiri, wanda yake da ziga yana ta busawa, idan ka zauna kusa da shi, ko da zai koda maka adda ko wuka ko wani abu naka, za ka amfana da wannan kuɗin zai maka ko, amma kuma ka saurari abin zai faru da kai. Gashi na annabi zai faɗa, imma an yi hurika baka, ko dai ya ƙona tuwayenka, wa imma an taji da minhu rihan khabithatan, ko kuma ka ji wani wari mai muni da tare da shi. Hadha mathalul jalisi salihi, wannan shine misali na abokin zama salihi, wa jalisi su'i, da mummunan abokin zama. Wannan shi yasa kake ganin muna fuskantar problem. ‘Ya'yan salihan mutane, mutanen kirki, masu san Allah, masu san Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa tun daga firamare aka yi fara rikice maka yara, mazansu da matansu, a je university da uwa uba. Yara matasa sun kawo muna complain da yawan gaske cewa yarinya ta je da hijabi, Da niƙabi ta shiga makaranta, tana ta karatu, tana ta karatu. Da an tashi a abin a class, ta zo masallaci, ta yi arwala, ta shiga tana karatun Alkur'ani, tana maraja ilimin da take koyo na boko. Da an gama ta koma hostel. Da ta gama ta yi wanka, ta ci abinci, ta kwanta. Gobe ba wani zai riga ta aji. Wallahi yarinyar nan haka gayu, jalisu su kenan, haka gayu suka tasa ta a gaba, suka tasa ta a gaba, suka tasa ta a gaba. Sai da aka waye gari, yarinyar nan ta waye gari ba magana sa hijabi, magana zaman masallaci babu, sallan magariba da isha'i ma babu, zaman hostel ma a duk ranar tun daga ranar Juma'a idan suka ba hostel, sai kuma ranar Litinin su yo sakko su dawo, suna can wajen samari. Haka 'ya'yanmu suke lalacewa a sakandare nan. Wannan ta banza sakandare nan, daga jiniya zuwa siniya, waɗanda suke shiga hatta dai ba wai boarding ba, wallahi tallahi nan da yawa ya musu lalacewa saboda jalisu su'i, miyagun abokan zama, miyagun ɗalibai, miyagun malamai. Yanzu ka kalla, akwai malamin da zai zuwa idan ya gariya da hijabi ya bulale ta wa, kuma musulmi ne fa. To yanzu irin waɗannan mutane mai amfanin su? Allah muke roƙo ya kare mu. Wa ulama'ul kalam, malaman magana, min julsa'i su'i, suna daga miyagun abokan zama. Fala tajlis, kada ka zauna ma'ahum tare da su, fa innahum yufsiduna aqidataka, tabbas za su ɓata aqidarka, wa yuzahidunaka, su gudar da kai, fi kitabillahi, a littafin Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka gani yana da wahala a ce ga wata university wanda babu lecturer da yake da muguyan matsala ta cewa babu Allah. A ce yau ga wata university amma lecturerin su gaba ɗaya duka kowa ya yarda da Allah complete. Sai dai kila ko akwai bakar a tana nan an dan ɓoye. Darasinmu na ƙarshe shine wa alaika bil athari. Al-Imam Barbahari yake cewa na umurce ka da al-athar, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ahli athari, da malaman hadisi, wa iyyahum fas'al, su za ka tambaya idan tambaya za ka yi, wa ma'ahum fajlis, tare da su za ka zaunawa in za ka zauna da wasu wanda za kake son ka je ka zauna ka maishe shi abokin hirarka, to ka zauna tare da shi dan ya zama hirar taku hira ce ta karuwa ta ilimi. Wa minhum faqatabis, su kuma daga gare su ka dosani hasken addinin musulunci. Malam ya ce qauluhu wa alayka bil athari, na umuce ka da bin hadisai, ai al hadith, wa ahli athari, da ma'abuta ainihin hadisai. Wa ma'ana alaika ai ilzam, kalizimci, kama fi qaulihi ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum. Ma'ana alaikum, ku lizimci kawunanku, ai ilzimu ha, ku lizimci kawunanku. Qauluhu wa iyyahum fas'al, ai su za ka tambaya. Qala ta'ala fas'alu ahla dhikri, ku tambayi malamai, su ne ahla dhikri, in kuntum la ta'lamuna, idan ba ku da ilimi. Amma malamin falsafa da malamin logic, wannan babu shakka ba malami ba. To malaman suke karantawa, idan suka zo suka karanta kuma sai su soke shi, su karantar ɗalibai su bance, sannan su soke shi. Wannan kila zai ɗan sharrin su zai ɗan sauƙi, amma in ba haka ba za a yi ta samun malaman da kake gani malami ne, profesa ne a ɓangaren, ya yi digiri Islamic studies, ya yi mata Islamic studies, ya yi PhD Islamic studies, amma bai da wani maso-mason addinin musulunci kwata-kwata, saboda yana da wancan ilimi na mantiq da ainihin ilimi na logic. Allah kiyaye. Yani ahlul islami, malaman ahlul ilmi, malaman ilimi, min ahlul kitabi, malaman sunna, malaman Qur'ani, almustaqimina, wanda suka tsayu, wa ahlul ilmi, malaman ilimi, min hadhihi al-umma, humul ladhina yus'aluna, su ne ake tambaya, ba za a tambaye kowa ba sai su. Qauluhu wa ma'ahum fajlis, ka zauna tare da su, wa minhum faqatabis, daga gare su za ka ɗausa na haske. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan ka ga waɗanda suke kutsawa a cikin ayoyinmu, fa a'rid anhum, to ka kau da kai a gare su, hatta yakhudu fi hadithin gairihi, har sai sun kutsa a cikin wani labarin wanda ba wannan ba, domin su da ma 'yan kutsawa ne a cikin littafin Allah da cin mutuncin littafin Allah. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu, idan shaytan ya mantar da kai ka ci gaba da zama tare da su, fala taqa'ud, kada ka zauna ba'da zikira, bayan ka tuna, ma alqaumil zalimin, tare da mutane azzalumai.
Da haka ake buƙatar aboki na ƙwarai, malami na ƙwarai, makaranta ta ƙwarai, environment na ƙwarai. Wa qala subhanahu wa qad nazzala alaikum fil kitabi, Allah ya saukat a cikin littafinsa, an iza sami'tum ayatin lahi, idan kuka ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafircewa da su, wa yustahzawu, ana isgilanci, biha, da su, fala taqudu ma'ahum, kada ku zauna tare da su, hatta yakhudu fi hadithin gairihi, har sai sun kutsa a cikin wani hadisi wanda ba wannan ba, wani magana wanda ba wannan ba. Innakum idan mithluhum, idan ko kuka ci gaba da zama suna wulakantar da Qur'ani, suna wulakantar da ayoyin Allah, suna wulakantar da manzon Allah da sahabbai, to kun zama irin su. Shi da kake ganin duk wa'innan yan bidiyoyi da suka zo suka yi waƙa, ainihin waƙoƙi na zagen Allah da sauransu, galibin duka malaman su yan mandiki ne, duk malaman su yan logic ne, yan philosophy ne. Allah muke roƙo ya kare mu. Yace idza jalastumuhum, idan kuka zauna tare da su, fa innakum idan mithluhum, to ku kun zama irin su. Falyahdhar al-insanu, wajibi wane mutum yayi taka tsantsan, min mujalasati ahli sharri, daga zama tare da ma'abuta sharri, wa ulama'i dalali, da malamai batattu. Wal yulazim, wajibi ne ya lizimci mujalasati ahli ilmi, ya zauna tare da malamai masu ilimi, ahli aqidati sahiha, ma'abuta aqida ingantatta, wa ahli manhaji salimi, ma'abuta manhaji lahiyayye, yujalisuhum, ya zauna tare da su, wa yastafidu minhum, ya samu fa'ida a gare su. Dalilin da na samu muka kawo a ƙarshen wannan guri shine yanzu Ramadana zai zo, masu tafsirai daban-daban za su bazu a masallatai da gidajen gidan rediyo da talabijoja. To wajibi ne ku tona ku gane wane ne cikinsu malamin suna, ko da ƙwaya ɗaya ne, ku zauna ku saurare shi. Dama dai karatu na wata ɗaya ne. Ko a talabijin za ka kalla, ko a rediyo za ka kalla, za ka saurara, ko a wajen tafsirin, ka zauna ka nemi malami na sunna wanda zai ɗora ka akan aƙida ta ƙwarai. Ka saurari tafsirin ka na Ramadana, imanin ka ya ƙaru, ka zo da ɗan jota naka, kana jotin wasu muhimman abubuwa da kake tsinta na fa'idodi, ka je ka ci gaba da ɗabbaƙawa zuwa wani Ramadana mai zuwa. A yi hattara da malaman tafsiri masu suka hadisan manzon Allah, a yi hattara da su, ba su da alkhairi kwata-kwata. Sharrin su kawai shine muka gano ya bayyana. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya kare mu daga miyagun malamai. Ina ganin anan za mu tsayawa insha Allah ta'ala. Akwai bayanin za mu yi, amma sai mun rufe karatun gaba ɗaya duka a yanzu. A nan za mu cewa insha Allah ta'ala ba za mu sake karatun wannan sharhu suna ba sai bayan sallah insha Allah. Amma daga baya akwai bayanin za mu yi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.